Ga wani amfani na biyu wanda in ka tsaya ka ɗauka zai maka matuƙar amfani a rayuwarka. Amma abin da nake so ka tura dan al'umman manzan Allah ta ƙaru, idan har ka tura ma wani, Allah tura ka cikin aljanna ya fa laifinka saboda Annabi Muhammadu. Ine ma kowa fatan alkhairi, masoya manzan Allah. Wani mutum yake bani wani labari, ya ce mani yana cikin gidansa, wallahi cikin dare kawai sai riƙa jin ana mai jifa da manya-manyan duwatsu. In ya taso ya fito ya duba up and down, baya ganin kowa. Na ce masa iska ne, bakin iska ne, ba yinda zai da kai ne. Amma abin da yake so shine Allah ya bashi sa'a ya riƙa firgita rayuwa, ka tashi ka bar gidan, unguwar ce ba a son gaba ɗaya ka zauna. Na ce mai don haka abin da za ka yi shine abu ɗaya za ka yi: ka je ka rubuta Ayatul Kursi kafa ɗaya, ka rubuta Falaki, ka rubuta Nasi a maka laya, suka zo bakin ƙofar gidan ko kuma can saman rufin ɗakin inda ake jifa, ka ɗaure su. Na ce mai albarkan Muhammadin Rasulullahi, ka ɗauko madubi ka kawo ƙofar ɗakin ka aje. In dai har iska ne da gaske, za ka samu madubin nan da safa ya fashe. Wallahi da safe da ya kwaso min madubin nan, inda aka faffasa madubin nan, abun zai baka mamaki. Saboda in dai iska ne, lokacin da zai jefo, Allah zai jawo shi, zai faɗo a cikin madubin nan, za a wurgo shi waje. Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Duk wanda yake so ya tabbatar da cewa wai iska ne ke mun ɓanna a wannan gurin ko ba iska ba ne ba, ka aje madubi. In ka aje madubi cikin ɗakinka ko kuma ƙofar setin titingar ɗakinka, ka rubuta Ayatul Kursi da Falaki da Nasu, ka rataye a cikin gidan. In dai jifa ake ma, ko kana zargin cewa akwai sammun da aka yi ma, ko kuma ma iska ne yake shigowa cikin gidan da dagula ma al'amari, wallahi zaka samu madubin nan ya faffashe. Kuma daga wannan ranar iskan nan ba zai ƙara zuwa ba har abada da izinin Allah. Sannan wanda yake kiwon mage, musamman bakan mage a cikin gidan shi, maye ba zai iya shiga gidan ba. Sannan iska ba zai iya shiga gidan ba, kowane irin iska ne ba zai iya shiga cikin gidan ba. Sannan wanda yake kiwon dabbobi, ka sani duk kuɗin ka ka riƙa kiwon dabbobi, musamman kare, mage. In kana kiwon su, duk mummunar kadara in za ta faɗa ma dukiyarka ko wani abu, Allah zai karkatar da abin sai ya faɗa akan, sai ka samu sauƙi na rayuwa. Allah ya sa an fahimta. Wannan shi ma mujarraban ne da izinin Allah. Duk wanda yake kiwon mage, Allah zai tsare shi daga sharrin mayi, ko shiga gidan ba zai ba, ko shiga gidan ba zai ba. Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Sannan zaka ke samun lada, sannan za ka ɗauke ma nauye-nauyen wasu kaddarori wanda za su riƙa faɗa maka a rayuwarka. Wannan shi ma na ba da saboda Annabi Muhammadu, sai a tura wa masoya manzon Allah dan su karu. Sannan akwai wanda jifan da ake yi, mayu ne suke masa jifa, mayu ne suke masa jifa. Akwai wanda kuma ya je ya sa malamai ne ana yin jifa ne, yin da za a ake son jifan ya same shi, saboda idan jifan ya sauka a jikinsa zai zama ba dutse ba ne ba. Kamar yadda mun taɓa samun wata da na gani tana amai, in ta amai allurai ke fitowa daga cikin bakinta, kuma tura mata su aka yi. Amma idan aka je aka auna, likitan duniya idan zai auna cikinta, to ba zai ga komai a cikin cikin nata ba. So da haka wannan a tura wa masoya manzan Allah, jama'a, domin al'umman manzan Allah ta ƙaru. Na ba da saboda Annabi Muhammadu. Sannan akwai wanda ya tambaye ni maganin appendix, tsakuwa ta ciki. Wallahi dan uwana, maganin tsakuwar ciki zan baka na yankan shakku, billahi azimu, in ka gwada sai ka warke. Ka je ka samu kashin kaza, kashin kaza wannan taka, idan fa zaka iya daurewa, ka murmure shi da hannu ko kuma ka niƙe shi, kana fahimta ko? Ka riƙa dangwala shi kana ci abinci, ko kuma ka sa cikin ruwa ka matse shi, ka ɗauki ruwan nan in zaka iya daurewa ka sha. Idan ba za ka iya sha ba kuma, to ka je ka nemi, in ba za ka iya wannan ba, kana jin abin ka ba za ka iya ba, in ka sha wannan fa an gama. Amma idan kana jin ba za ka iya ba, to ka tafi ka je ka samu a ainihin 'ya'yan kankana, sai ka samu 'ya'yan abin nan me yake da suna, 'ya'yan timati, ka haɗa waɗannan irin kenan, ka haɗa su ka dake su wuri ɗaya, ka riƙa sha cokali ɗaya ɗaya na madara, cokali ɗaya ɗaya da madara kana sha. Alfarman Muhammadin Rasulullahi za ka warke. Kana baka kwana 10 ka je auna ka gani, Allah da za ka samu lafiya. Na ba da saboda Annabi Muhammadu. Masoya manzan Allah, a yi sharing domin al'umma Annabi Muhammadu ta ƙaru. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi. Zan zo zan ba da kuma wani na uku in Allah ya yarda. Allah ya bar mu da manzan Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi.